Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 39. Ina Hajiya Hamma Sa'idu Rahinatu, da ƙyar saƙon gaisuwa ta ya rinka yawo yana zagayawa, a hankali ya samu ya lalubo ki. Kwana biyu, ina fata kina cikin ƙoshin lafiya. To ya sallah? Allah ya maimaita mana, kuma Allah ya ba mu ikon ganin baɗin baɗaɗa. Maryam Ishaq, kake tunanin na manta da ke? Kwata-kwata ba kya daga cikin irin mutanen da zan manta da su a cikin wannan gida. Da haka ke ma ina maki barka da sallah, kuma ina mana fatan alkhairi. Allah ya sanya ya muga shekara mai zuwa kamar yanzu. Ina jinjina ta musamman Hajiya Momin Yasmin, na gaishe ki. Na gaishe ki, Hajiya Momin Yasmin. To ya ibada? Allah dai ya bamu ladan wannan wata da ya wuce, kuma ina maki barka da shan ruwa. Kuma Allah ya sanya mu ga shekara mai zuwa kamar yanzu idan Allah ya yarda. To masu sauraro, za mu tsunduma cikin ci gaban labarinmu domin ci gaba da jin abin da muka a inda muka tsaya. Dr. Sadiq ya dafa goshi yana sake faɗin, "Please, ko ba dan mu ba, ka yi tunani akan sabon HOD ɗinsu, kada wani abu ya same shi." Sai a lokacin Dr. Umar ya juyo yana kallon Dr. Sadiq ɗin ya ce, "Tun da ka ce jan wuya ne, ina kyautata zaton babu abin da zai same shi." Dr. Sadiq ya ce, "No, sharrin mutanen nan fa yawa gare shi, abin da za ka duba kenan." Daidai lokacin Dr. Umar ya karasa gaban department ɗin su Sagir ɗin, bai cewa Dr. Sadiq komai ba. Ya yi parking ɗinsa daga nesa da su cikin wasu motoci tsilla-tsilla da aka jera aje a wajen. Kallon department ɗin ya yi, "Business administration," ya faɗi hakan a ransa. Kallon Sadiq ya yi a fili ya ce, "Business admin yana da kyau sosai, da a ce ya mai da hankali tabbas da ya ji daɗinsa, especially da aka ce babansa babban mutum ne. Da kuwa ko ta ɓangaren business ne sai ya taimaka masa." Tun da ya fara maganar, Dr. Sadiq tura masa ido ya yana tunanin ranar da Dr. Umar zai fahimci ai a kamfani ɗin babansa Sagir ɗin yake aiki. Amma a fili kuwa yar dariya yake yaƙe yake yayi kafin ya ce, "Ka san wasu yaran masu kuɗin ba su cika ba wa ilimi muhimmanci ba, saboda sun taso cikin gata kuma suna ganin komai kuɗi zai yi musu, shi ya sanya ba su wani damu ba." Girgiza kai Dr. Umar ɗin ya ce, "Allah ya kyauta." "Amin," Dr. Sadiq ɗin ya furta hakan yana hango taruwar wasu mutanen bakin department na ana ɗan hayaniya sama-sama. Taɓo Dr. Umar da ya fara latsawa ya sai ɗagowa yana masa alama da ido, "Lafiya?" Dr. Sadiq ya nuna masa bakin department ɗin su Sagir ɗin ya ce, "Kamar fa har an manna dan ga mutane can tsaye sun cure gu ɗaya ana hayaniya." Kallon wajen Dr. Umar ya yi daidai lokacin suka ga fitowar Sagir a fusace. Ashe Sagir tun yana gida aka kira aka tsegunta masa cewa an yi masa canjin course, shine ya shigo makarantar a fusace. Ba don haka ba ma tun da ya fara harkokin bikinsa ya daina waiwayar BUK. Ko da Sagir ya shige motar sama, a guje suka bar makarantar bayan sun gama baɗe kura daga inda suka tashi. Sai da suka tafi duka kafin Dr. Umar ɗin ya ƙoƙarin fita. Da sauri Dr. Sadiq ya kamo hannunsa ya ce, "Don Allah kar ka fita, duk yadda aka yi akwai masu sa masa ido a school ɗin nan, kada ya fahimci kana bibiyarsa, bari ni na je na yi." Maganar yana ƙoƙarin tashi. Tsaki Dr. Umar yana fisge hannunsa daga rukon da Dr. Sadiq ya masa ya ce, "Matsoraci baya zama gwani. Ka bar ni, wannan faɗan ba na zaune bane ba. Bayan haka ma ni already sunana ya ɓaci a school ɗin nan, ba na son kai ma sunanka ya shiga ciki. Idan kuma har hakan ta faru kuma ba zan taɓa yafewa kaina ba." Ya yi magana yana ɗauko ta facing cap ya sa akan lallausan gashin kansa tare da wani mask ɗinsa da ya ɗauko. Take ya ɓadda kama ya koma kamar ba Dr. Umar ɗin ba. Kallon Dr. Sadiq ya ce, "Ka jira ni a nan mota, kada ka fito, yanzu zan dawo." Girgiza kai Dr. Sadiq ya yi don ya rasa bakin magana yanzu. Can ya ja canja yanayin tafiyar sai ya saki jiki kamar wanda zai je nasa department ɗin. Kai tsaye ofis ɗin HOD ya nufa. Ya je zai buɗe ƙofa kenan ya ji ana magana sama-sama. Cikin faɗa don dakatawa har zai matsa gefe ya ji an ce, "Sagir ɗin banza, Sagir ɗin wofi."
Jin wannan ambaton ya sa Dr. Umar ɗin ya matsa jikin ƙofar don jin abin da ake faɗa. Jiya wani na magana ya ce, "Professor Aliyu, abin da zaka duba a nan shine yaron nan ɗan babban mutum ne, kuma ka san yadda ƙasar tamu ta lalace. Kada wannan canjin department ɗin da aka yi masa ya jawo mana tashin hankali a kujeranmu." Tsaki wanda aka kira da Professor Aliyu ya ce, "Su sauran yaran da muke samun da su muke samun carry over ɗinsu ba mutane ba ne ba? Sai shi mai shafaffe da mai shine za a tsallakar da shi saboda ubansa wani ne? To bari ka ji, ko ma shi ɗin dan ɗan uban waye, ba zai bar shi a wannan department ɗin ba. Ya je can sashen Hausa inda na mai da shi ya karanta." Shiru ɗayan ya yi kafin a hankali ya ce, "Kaga ni ne exam officer na wannan department ɗin. Ba haka muke da wancan HOD ɗin ba, saboda muna tattalin kujeranmu." Ya yi magana cikin jan haushi saboda su biyun nan a department ɗin su suke cin kuɗin Sagir, shi ya sanya yake tsula tsiyarsa saboda ya kama sama. Tsaki Farfesa Aliyu ya ce, "Look Kabir, ina aiki ne tsakanina da Allah ba don wasu can ba. Don haka sabon tsarin department ya zo, duk abin da na ce hakan za a yi." Miƙewa Kabir ya cikin danne jin haushinsa ya ce, "Shikenan." Ya yi magana yana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Da hanzarinsa Dr. Umar ya matsa gefe haɗi da sun koyar da kansa ƙasa yana jiran ya wuce, shi ma ya shiga. Lokacin da Malam Kabir ɗin ya fito, sam bai lura da Dr. Umar ɗin da ke gefe ba, saboda munafunci da son zuciya sun rufe masa ido. Ya zaro waya yana danna kiran Sagir ɗin. Shi Dr. Umar jira yake yi ya bar wajen gaba ɗaya, sai gani ya ɗan tsaya yana magana ƙasa ƙasa, ya ji ya ce, "Hello Sagir." Daga ɗayan ɓangaren ya ji an ce, "Faisal ne, ya ake ciki ne da maganar mu?" Cikin taƙaice ce, "Wallahi wannan taurin kai ne, taurin kai ne da shi kamar mutanen farko. Ina ga sai dai ku yi masa abin da kuka ce za ku yi, na hana ku, ashe ba zai ji lallami ba." Tsaki Faisal ya ce, "To ba sai yana raye zai yi abin da yake son yin ba?" Malam Kabir ya ce, "Tabbas." Faisal ya sake jin tsaki ya ce, "Ka saurari ambaton mutuwarsa." Ya yi magana yana datsa wayar. Saukar da wayar Malam Kabir ya yi da sauri ya kama hanyar fita yana faɗin, "Sai mu ga inda gaskiyar taka za ta kai ka. Banda kai wawa ne, ai yanzu duniya ta koma yaki halak yaki haram." Da haka ya bar sashen HOD ɗin gabaki ɗaya. Dr. Umar da ya yi niyyar zuwa gun HOD fasawa ya yi saboda abin da kunnensa ya jiyo game da wannan wayar da Kabir ya yi. Da hanzari ya fito a department ɗin, direct motarsa ya shige. Yana shiga ya cire facing cap ɗinsa da mask. Dr. Sadiq da yake bin sa da kallo a tsorace, "Lafiya dai ko?" Dr. Umar na kallon sa kai tsaye ya ce, "Ƙarfe nawa HOD ɗinsu zai tashi?" Da mamaki ya ce, "Ni kuwa yaushe na san zai tashi? Ka san ko yaushe ma yana iya tafiya." Cije lips da Dr. Umar yana mai tsura ma screen ɗin ido ga baki ɗaya. Dr. Sadiq ne ya ce, "Wani abu ne ya faru?" Cikin damuwa Dr. Umar ya ce, "Ba na sa a dalili na wannan mutumin ya rasa rayuwarsa." A razane Sadiq ya ce, "Me suke shirin yi kuma?" Limshe ido Dr. Umar ɗin ya yi, a hankali ya fara tsarawa Dr. Sadiq abin da ake ciki. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dr. Sadiq ya furta hakan hankali tashe ya ce, "Anya Sagir yana fatan rahamar Allah a gare sa kuwa?" Shiru Dr. Umar ɗin ya ce, bai ce komai ba. Dr. Sadiq ya ce, "Lallai ya kamata mu yi wani abu a kai." Kallon sa Dr. Umar ɗin ya yi, sai kuma ya tada motarsa suna barin wajen gabaki ɗaya. Da yake su Sadiq ɗin sun gama exam yasa ya bar school ɗin ita ma gabaki ɗaya. Hanyar kamfani ɗin su ya nufa da su. Ko da suka isa ofis ɗin ma duk hankalin Dr. Sadiq ɗin ya kasa kwanciya. Dr. Umar ya dube shi ya ce, "Ya aka duk na ga ka birkice?" Dr. Sadiq ya ce, "Ai dole na birkice saboda na san illar sharrin mutanen can." Dan murmushin takaici Dr. Umar ya a ransa ya ce, "Baka kai ni sanin illar su ba." Amma a fili kuwa ya ce, "Kada ka wani damu. I'm very sure babu abin da za su yi masa yau." Dr. Sadiq ya ce, "Me yasa ya kace haka?" Dr. Umar na gyara wasu takardu ya ce, "Saboda na san ba za su yi abin da zai zama zargi a kansu ba. Za su dan ba da lokaci yanda za su batar da shaidar su don su ci galaba a kan malamin." Tagumi Dr. Sadiq ya ce, "Ina fatan kada Allah ya ba su nasara a kansa." "Amin," Dr. Umar ɗin ya furta hakan yana duba system ɗinsa. Dr. Sadiq ne ya ce, "Ya labarin madam?" Share shi Dr. Umar ya yi, bai yi magana ba. Dr. Sadiq ya ce, "Awo, abun ma ba magana kenan." Don hararsa Dr. Umar ɗin ya yana yatsina fuskar sai ya ce, "Kai ka san da wata madam? Ni mantawa ma nake da ita. A jiya Mantawa nake yi na yi ajiyar ta a gidan nan. Da mamaki Sadiq ya ce, "Umar." Ɗagowa Umar yana kallon sa ya ce, "Na ji ka kira suna na, zunubi na yi?" Rufe bakin sa Dr. Sadiq ya ce, "Al'amuranka suna bani mamaki ne wallahi." Don ɗan murmushi Dr. Umar ɗin ya ce, "Kai, very soon zan yi aure." "Au, me?" Dr. Sadiq ya furta hakan da mugun mamaki. Dan haɗe fuska Dr. Umar ɗin ya babu alamar wasa ya ce, "Abin da ka ji daidai lokacin, abin da ka ji." Daidai lokacin Salma ta turo ƙofar ofis ɗan haɗi da sallama. Zuba mata ido suka yi, ita kuma bata san da zaman Sadiq ɗin ba. Cikin karairaya ta ce, "I'm sorry honey, na yi late." Ta yi magana tana faɗaɗa murmushinta. Ɗan kawar da kai Dr. Umar ɗin ya daidai lokacin suka haɗa ido da Dr. Sadiq. Ashe tuntuni ya maido da kallonsa kansa. Fuskar sa a haɗe don bai taɓa tunanin zancen da suke yanzu gaskiya ba ne. Ɗage masa gira Dr. Umar ɗin ya yi haɗi da furta, "Sadiq, ga Salma nan, ku gaisa." Ya yi magana yana ɗan ɗage masa gira. Sai a lokacin ta juya tana kallon Sadiq ɗin da fuskarsa ke take a haɗe. Ta ce, "Hello Sadiq." A tunzure Sadiq ya miƙe yana hararar Dr. Umar ɗin. Ya ɗaga mata hannu ba tare da ya sake waiwayarsu ba. Ya fice a ofis ɗin. Juyowa da kallonta gon Umar ɗin ta yi lokacin shi ma kansa a ƙasa yake yana latsa system. Ta ji ya ce, "Ga waje nan ki zauna." Ya yi maganar yana ɗan ɗagowa ya kalle ta, idan sani ya dire shi kan manyan hips ɗinta da ke masa gizo. Da sauri ya yi ƙoƙarin janye idon nasa. Ya hango cikinta da ya matse cikin rigar da ta saka, da yake riga da siket ne, sai ɗan gyale da ta yafa. Da hanzari ya kawar da kansa haɗi da faɗawa duniyar tunani, yana hango ramin cibiyar da ya gani a shafaffen cikinta na jiya. Limshe ido ya ji Salma ta katse shi da faɗin, "Ya aiki?" Buɗe idon sai da sauri, fuskarsa ga ta nan dai ba yabo ba fallasa. Ya ce, "Alhamdulillahi." Shiru Salman ta yi tana jiran abin da zai ce, yayin da shi kuma Dr. Umar ɗin ya ci gaba da harkar gabansa, don shi ba gwanin hira bane ba, bai san ma ya ake hirar ba. Salma ce ta ce, "Am na ce ba." Dr. Umar na cike wasu takardu ya girgiza kansa. Dr. Umar na cike wasu takardu ya girgiza kansa ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. A hankali ta ce, "Kana da aure ne?" Tsayawa ya cak, bai ci gaba da rubutun ba. Ya ɗago yana kallon ta cikin tsarewar gira ya ce, "Me yasa kike tambaya?" Shan jinin jikinta Salma ta yi, bakinta na rawa ta ce, "A'a, ba komi, dama na tambaya ne." Kawar da kai Dr. Umar ɗin yayi ya ci gaba da rubutunsa. Zuwa can an jima ta ji ya ce, "Ina da shi." Ya furta hakan a taƙaice. Ƙirjin Salma ne ya buga daram, wani irin zafin kishi na taso mata. Ta danna zuciyarta kafin ta ce, "Allah sarki." Ta yi magana kamar abin tausayi, "Ba za ki auri mai mata ba ne?" Ya yi magana kansa na ƙasa har yanzu. Da mamaki Salma ta ce, "Me kake nufi?" Dr. Umar ya ce, "Abin da kike nufi." Dan matse hannunta Salma ta yi kafin ta ce, "A why not? Ai ba haramun bane ba." "Good," Dr. Umar ya furta hakan yana duba agogon hannunsa, lokacin sallah azhar ya taho. Ya ce, "Zan wuce mosque." Kallon shi ta tana haɗiye yawunta, musamman da ta zuba wa pink lips ɗinsa ido. Kamar ta je ta kama ta tsotse, duk da bata gaji da zama da shi ba ta ce, "Sai yaushe kenan?" Dr. Umar ya ce, "Sai bayan wani lokaci." Ya magana yana ƙoƙarin yin hanyar toilet ɗinsa. Tashi Salma ta ce, "To, don Allah ka bani namba kamana." Ta yi magana kamar za ta kuka, kamar ba zai tsaya ba kuma sai ya juyo ce, "Okay." Nan ya rubuto ya karanto mata nambar da hanzari take sawa har ta gama kafin ta dube shi da murmushi sosai ta ce, "Thank you." Ta yi magana tana juyawa a hankali. Taɓe baki yayi ba tare da ya ci gaba da kallon mazaunantan da take juyawa ba, ya wuce toilet ɗin. A can ɓangaren Mira ko, tun da safe da take mopping, mamakin ficewar Dr. Umar tai da wuri, mutumin da sai wajen 10 yake tafiya, amma 8 a.m. ya bar gidan. Ko da ya je gurin Abba ma a gurguje ya masa sallama ya tafi. Ganin baya nan ta yi breakfast ɗin su kaɗai har mai gadi. Bayan ta kai wa Abba sun gaisa, ta koma ta ɗauko na mai gadin ma ta kai masa. Dawowa falo ta yi ta zauna kan kafet tana ci tana kallon Sunna TV da ta canza. A hankali take breakfast ɗin tana sauraron wa'azin malamin da yake yi. Ba a ƙaramin shigar ta wa'azin yi ba, har ya gangaro kan kissar sihirin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwarai ta shagaltu da jin wannan wa'azin kuma ta ƙaru ainin, sai da malamin ya kusa tashi aka fara karanta tambayoyi. A nan ta ji an fara karanto tambayar da ta ƙara jan hankalinta. Take ta fara waige-waige tana neman abin rubutu, don ɗazu da za ta yi gyaran falon ta canza musu waje inda Dr. Umar ɗin ya bari jiya da dare. Da hanzarinta ta isa wajen saboda ta hango inda ta ajiye masa Aje masa su. Daidai lokacin aka ƙara maimaita faɗar tambayar da faɗin, "Allah ya gafarta malam, yanzu idan mutum aka yi masa sihiri, ta wani hanyoyi za a bi domin a warware shi?" Malamin ya yi gyaran murya kafin ya ce, "To alhamdulillah, ana iya warware sihiri ta hanyar karatun Ayatul Kursiyu da Ikhlas da Falaki da Nas da Suratul Kafirun da kuma aya ta 117 zuwa 122 na Suratul A'raf, sai kuma aya ta 79 da zuwa 81 a Suratul Yunus, sannan sai a haɗa da aya ta 65 zuwa 70 a Suratul Duha Taha. Za a karanta su, sai a tofa a ruwan da aka zuba sanyin magaryar guda bakwai, sannan a yi wanka da shi. Insha Allahu aka jimanci wannan maganin, da izinin Allah za a samu waraka." Mai tambaya ce, "To masha Allahu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen amsa tambayoyinmu, sai kuma mai kowa mai komai ya ƙara nuna mana wani lokacin." Cikin tsananin farin ciki Mira ta sake karanta abin da ta rubuta kaf akan takardar kafin ta zari katon hijabi ɗinta ta saka ba tare da tunanin komai ba. Ta yi waje, duk murna ta kama ta. Bangaren da Abba yake ta je can ta tarar baya ɗaki, nan ta fara duba sa, can ta hango shi tare da Malam Habu a bakin gate. Da sauri ta isa wajen, bakinta a washe. Abba na ganinta ya fara fara'a kamar koyaushe. Malam Habu ya ce, "Sannu Hajjiya, kina buƙatar wani abu ne?" Mira da ta ƙaraso yanzu ta ce, "Abba, insha Allah ciwon ka ya zo ƙarshe." Da mamaki suka zuba mata ido. Malam Habu ya ce, "Ke samo maganin ne?" Shi kuma Abba ba karam ba bakin magana bare ya ce wani abu, sai kallonta yake yi da takarda a hannu. Bakin Mira ya ƙi rufuwa, ta fara nuna wa Abba rubutun, ta yi kamar wanda shi ɗin zai fahimci abin da aka rubuta. Ta ce, "Kalli Abba, yanzu nan na gama rubuta ayoyin da ake amfani da su wajen karya sihiri." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Duk da haka, kamun mu yi bankwana, ina ƙara maimaita yi mana barka da sallah, kuma ina taya dukkan 'yan uwa musulmi farin cikin kasancewar mu a wannan rana. Sana kuma ina roƙon Ubangiji Allah ya sa ibadunmu da muka yi, Allah ya sa suna daga cikin waɗanda Allah zai karɓa. Kuma Allah ya sanya muna daga cikin 'yantaccen bayi. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su shiga aljannar Firdausi maɗaukakiya. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.